Ka ta ba nan zanar feta, don ba wata ta a gaban ta bare sa dangi ga magana ta. Al'awwal gane yaushe ka fara ta gajiyar da karatu, mulkin ka a tun ba kowa wa aka mulka ba ba halittu. Albaɗin ba a ganin ka ake bauta, ni ban gane ba, a zahiri nan maganar take, to ko dai ban buɗe ido ba. Abun bauta bai zama abun bauta sai an masa bauta, wani suna za mu kira Allahu a kafin a yi masa bauta? Bautar da annabi ya yi ma ce ta tabbatar da kai Allah ne, ya ishe ka girma a ce da kai Allah manzan Allah ne. Eh, al'akir nisan kowa a lahira nan za ya taƙaice, kai ku sai abadiya ta kare za ka fara taka kwatance. Eh, salamu alawa zan ce ban san ya sunansa yake ba, ya rabu ka sa sallamar ta je masa, ban san inda yake ba. Wanda Allah kai shi a tun babu shekara ba a kagi wata ba, tun babu shiru ba motsi ba yanayi ba a yi magana ba. Daga kai sai kai ba a san a ina ka aje manzan Allah ba, da akwai shi ina yake ya yake, wannan ne ban san amsar ba. Lokacin ko da a nufin Allah ma Adamu bai motsa ba, da akwai manzan Allah ba sa'an halitta ne Ahmad ba. Shi nake wa salati Muhammad al'aini mai isa da mukamai, ba zatiyarsa ba balle in ce a sa ahali da sahabbai. Shi dai zatin ka daɗe shi abin da ka bashi uban daraja ne, kudan ma yau shi zan wa kasida mai kurdu magana ne. Ba a samun Allah shi ne ya katange Allah kenan, in ka je neman Allah ga wani manzan Allah baya nan. Ba a bautar Allah sai an saka annabi aikin kenan, a kira Allah a kira shi bautarwa aka motsa kenan. Kuma ba a raba shi da Allah, ni ban ce shi ne Allah ba, kuma ba wai sun taɓa warewa da makagin ko da sakan ba. Ba mai tsarkin da ya kai in yayi aiki Allahu ya karɓa, sai ya bi ta ofis ɗin manzon Allah ba za ya wuce ba. Kai annabi Allah ne ya ɗaga ambatansa, uban daraja ne, ba a wuce yayinsa, yaushe ne farkonsa ina ya tsaya ne. Fassarar zuhurin Allah ne ko ina ana samunsa, da gurin haske da duhu in an duba a ga tasirinsa. Shi haske ne ba irin zubin hasken rana da wata ba, tunda su haskensu yana kisfewa nasa ba zai kisfe ba. Mai gujewa haske ya ɓuya a cikin duhu bai san Allah ba, me zai aikata a ce a duhun Allah bai gan shi yana ba. Inda duda akwai Allah manzan Allah bai kyala wajen ba, shine haske shine ya abin da ba za ni kira shi duhu ba. In an ɗauke haske an ɗauke duhu to sai me kenan, ya za a kira sunan yanayin tambayar da nake yi kenan. Kai annabi ne yanayin da ya girma kamar suna a kalamai, sai dai kuma ba yanayi ne gundarinsa ba gatansa mai. Wai da gani da ido wanne ya fi amfani, ɗaya za ku yi zaɓa, ka san Allah in yi so sai ya baka idan bai baka ganin ba. To annabi shine ganin ka ba idan ne ya jagora ba, in ka buɗe ido shine ƙarfe ma to shi za ka yi duba. In numfashi iska ce to ita iskar mecece ne, rahmar Allah ce tasirin manzon Allah ne. Kai shi ne ƙoshin mai jin yunwa, shi ne mai ci da mutane, in ya so ba abin da zai iya kusar da kai ashe rahama ne. A jiki ma annabi ne a jikinka idan baka gane hakan ba, nufi na sunansa ne a sufar ka ba zancen ka nake ba. Amma ku tuna cewa manzon Allah dai shi fardin ne, wani baya zama shi dan shi shine wa zai mai rinto ne. Amma waye shi waye wani sanin gizo ke sakarsa, ko me ka gani shi ne ba gundarinsa ba kar ka yi wasa. Shi ne a Madina shi ne ya Da Madina yana nan, shine motsin jirgin da yake kai masu ziyarar kenan. Shine daga inda suke tashi sun bar shi a inda suke nan, suna kuma tare da shi zai kai su gurinsa ina yake kenan. Shine a cikin harshen du masu yabansa da masu faɗinsa, shine so shine san da yake so wa mai sansa kansa. Wayar annabi kenan. Shine abin san mai ƙinsa ko bai san sansa yake ba, shine abin karewar mai ja da shi ba zai gane ba. Shine a idan mai yin kuka bai gan shi ba gaibin kenan, shine a mafarkin mai bacci bayanarsa a siffa kenan. Shine hankalin da ke ganar da ganinka idan ka kalla, shi yake raya ma abin da za ka faɗa masa kai madalla. A kowace siffa ta sarrafinsa yana nan bai yanke ba, ba wai a siffar annabta kaɗai na gan shi yana aiki ba. Kai shi ne malam shi ne shak ba wani shak in ba shi ne ba, ta siffarsu yana wanzar da aikinsa ko ba su sani ba. Tsira da aminci du manzan Allah ne kar na ɗimauce, ashe shi ne ma salatukan da ake masa gazaurance. Ya Allah ka gaida farkon zatin annabi tun a kalarsa, tun kafin shigarsa hijaban sassauta jalalar sifarsa. Kai ta ninka salatin Allah sau daɗewar ka na rufe baki, tun sanda akwai ka akwai manzan Allah a kiyaye ma'aiki. Kai buwayar annabi ta wanzu ga ta nan a cikin tafiyata, ya hana wani ya yi masa shi ke wa kansa wane ni na karanta. Eh da na zauna shi na ji shi na gani daga mela uzura baba, ma'ana shi ke aikin ba mela uzura ke aikin ba. Shi ko Baba Sharif Sani tun da jikan annabi ne ku tsaya nan, ai ba a raɓar annabi sai da annabi amsar kenan. Kasidar ma daga Muhammadin take sannan shi zai karɓa, jasadin da ya biya ta ma sunansa Muhammadu ba wani ne ba. Ya rabu ta'arrifuna manzan Allah iyahu dukansa, saninsa da sansa su sam ajali na san da na kasa saninsa. In ci alfarmar iyayen annabi gunka ilahu ka wanzu, a buƙata ta ka kira ni Madina bara in jira ka a yanzu. Manzan